Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. 'Yan bindiga sun kashe mutane fiye da 70 a mummunan harin da suka kai a Sokoto. Adadin mutanen da 'yan bindiga suka kashe yayin harin da suka kai ranar Laraba a jihar Sokoto ya tashi zuwa 75. 'Yan bindigar sun kashe mutane 25 a ƙauyen Garki, yayin da suka yi wa mutane 13 yankan rago a ƙauyen Ɗan Aduwa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Kazalika 'yan bindigar sun kashe mutane shida a ƙauyen Kutama tare da yin garkuwa da wani mutum guda. An samu gawar mutane 25 a ƙauyen Kuzari a yayin da aka samu gawar mutane biyar da suka haɗa da yara a ƙauyen Masawa. An garzaya da waɗanda suka samu raunuka zuwa babban asibitin Sabon Birni. Sahara Reporters ta ruwaito cewa har yanzu ana ci gaba da binne gawawwakin mutanen da 'yan bindigar suka kashe yayin mummunan hare-haren da suka kai a ranar Laraba. Mazauna ƙauyen da hare-haren suka shafa ba su san halin da 'yan uwansu da ke ciki ba a halin yanzu. Wasu daga cikin mazauna ƙauyukan sun yi zargin cewa makiyaya ne suka kai hari domin hana manoma gyara gonakinsu domin shirin fara noma a yayin da damina ta fara faɗuwa a arewacin Najeriya. Ganau ba jiyau ba sun ce maharan sun ɗauki tsawon sa'o'i suna ruwan wuta a ƙauyukan ba tare da kowa ya tunkare su ba. Kazalika wata mata da 'yan bindiga uku sun mutu a cikin wani harin da suka kai ƙaramar hukumar Gwadabawa ta jihar. Wani jami'in da ya samu zuwa inda lamarin ya faru ya sanar da BBC cewa da misalin ƙarfe 3 zuwa 5 na yammacin Laraba ne suka samu labarin cewa mutane sun taso da babura kusan 100 daga daji. Mutanen sun taho ne daga dajin da ke kusa da Isa sannan sun nufi ƙauyukan. A cewarsa, ko da muka samu labari mun je mun sanar da jami'an tsaro abin da ke faruwa, daga nan sai mutanen suka isa garin Garki zuwa garin Ɗan Aduwa.